Kullum ran ɗan adam ƙara zama yake ba a bakin komai ba a ƙasar mu Najeriya. Kashe-kashe yayi yawa, zub da jini yayi yawa. A kwanakin baya mun kawo muku wani labari mai tada hankali, duk da yake mun gabatar da labarin ne a cikin wani shiri da muka gabatar, inda muka taɓa labarin sama-sama muka wuce ba tare da mun gabatar muku da bidiyon wata mitsitsiyar yarinya mai kimanin shekaru 7 zuwa 8 wacce aka tsince ta shame-shame cikin jini, an caka mata wuƙa daga kwiɓin cikinta na dama zuwa na hagu tare da wani rauni da aka ji mata a wuya. Cikin ikon Allah da ƙudurarsa wannan yarinya bata mutu ba, da kirai a hannun Allah yake. Mutane da dama sun nazarci bidiyon, sun masa kallo na ban mamaki, inda suke zargin ma watakila haɗa bidiyon akai. Kasancewar abu ne mai matuƙar wahala a cikawa mutum wuƙa daga kwiɓin cikinsa na hagu zuwa na dama ko daga na dama zuwa hagu, wuƙar ta ɓullo ta ɗaya ɓarin ba tare da mutum ya mutu ba. Abin da ya ɗauki hankalin matashi ne shine yadda yarinya take kallace-kallace kamar ka ce ba a ji mata wani rauni ba. Bayan wani lokaci ta bayyana cewa wannan abu gaske ne, an ji wa wannan yarinyar rauni. Zancen ya yaɗa gari ko ina ka je kafafen sadarwa suna ta magana akan wannan bidiyo. Mutane da yawa sun zaci wannan yarinyar ba za ta rayu ba, musamman idan aka zo zare wukar. Sai dai cikin taimakon Allah subhanahu wataala da rahamarsa da ya kaddara mata sauran shan ruwa, an ci nasarar cire wannan wuka, an mata aiki kuma ta warke. Kamar da muka ci karo da bidiyon wannan yarinya tana cikin nishaɗi bayan Ubangiji subhanahu wataala ya kuɓutar da ita, ga ta nan cikin ƙoshin lafiya. Abu mafi jan hankali bayan kuɓutar rayuwar wannan yarinyar ko akasin haka shine, shin wannan mata da ta yi wannan aika-aika jami'an tsaro za su kama ta? Idan sun kama ta, wani hukunci za a yi mata? Na farko ya cika, domin kuwa a yau ɗin nan 'yan awanni da suka gabata jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Haruna Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa sun ci nasarar damƙe wannan mata, inda ya gabatar da wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 6 inda aka ga ita wannan shedaniyar mata ta bayyana cikin jan hijabi. Subhanallah, tana mai bayyana mugun abin da ta aikata da dalilin da yasa ta yi wannan aika-aika shine wai a ce wata saboda ta samu labarin cewa uban wannan ya yana zuga mai gidanta akan ya ƙara aure, ma'ana ya mata kishiya, hakan ne yasa ta huce akan yarsa.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar na jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, za ku ga wani faifan bidiyo yana yawo na wata ƙaramar yarinya 'yar kimanin shekaru 8 wanda aka caka mata wato wuƙa a cikinta. Alhamdulillah, a wannan ranar 14 ga watan 5 na wannan shekara ta 2023, mun samu wannan rahoto akan cewa an ga wata yarinya a wani kango an caka mata wuƙa a cikinta, wato a Kureken Sani, ƙaramar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano, inda yarinyar take kuka sannan kuma jini yana fita daga jikinta. Wannan ba rahoto ne mai daɗi ba. Bayan samun rahoton nan, an yi sauri an garza da ita babban asibitin Malam Aminu da ke cikin garin nan Kano, wanda kuma a lokacin aka kwantar da ita, wato aka fara yi mata aiki. Haka zalika kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarnin a yi duk abin da ya kamata na ganin cewa an tattara bayanai, bayanan sirri da kuma sauran dabaru na aiki, musamman amfani da na'urorin zamani, ganin cewa an kama wanda suka yi wani aika-aika. Dama ita wannan yarinya mai suna Sharifa Usman yar kimanin shekaru 8 ta ba da bayani akan cewa an ɗauko ta ne daga unguwar Gadon Kaya, wata makociyarsu wadda bayan ta ɗauko ta mai suna Fatima ta kai ta tun daga Gadon Kaya karamar hukumar Gwale ta tafi da ita Mariri, inda kuma ta kai ta can ta yi yunkurin ɗaukar wuƙa ta caka mata a wuya, ta yanka wuyan, sannan kuma daga nan ta ɗauki wukar ta caka mata a ciki, wukar ma ta makale a ciki din. Tun daga nan hankalin ya tashi, wanda tun daga lokacin nan wato bacci ma baya yiwuwa sosai, ganin cewa wannan aika-aika da aka yi wannan mata bata zo hannu ba, wanda alhamdulillahi gashi an kai ga nasarar kamuwa wannan mata, wanda kuma gata za ku ji daga bakinta me da me wato ta aikata. A kina jina?
Eh.
Menene sunanki?
Fatima.
Fatima.
Salisu.
Shekarunki nawa?
35.
Na?
35.
A ina kike da zama?
Gadon Ƙaya.
Gadon Ƙaya. To ba mu labari tun daga farko me ya faru da wannan yarinya da ke?
To, ni dai yarinyar nan kawai dai ina zargin dai babanta yana zuga mijina dai akan ya aure kawai dai.
Na?
Shi ne. Ina zargin, ina tunanin babanta yana zuga mijina kamar ya yi aure, shi ne kawai ya sa.
Ya aure ko ya ƙara aure?
Ya ƙara aure.
Ku nawa ne a gidan?
Ni kaɗai.
To ya kika yi da kike wannan zargin, me kika yi?
To shi ne dai kawai na kiranta na ce ta zo ta raka ni, da ta zo ta raka ni.
Ina ta raka ki?
Ki ba mu labari a me kika ɗauke ta, ya kika yi, wani dabara kika yi?
Mariri. Mariri sai na kama hannunta na ce zo mu je Sharifa, sai ki raka ni ta tafi. Inda da muka taho kawai sai na sayi wuƙar, sai na caka mata a cikinta da muka zo Mariri.
A ina kika kai ta, cikin me kika kai ta?
Cikin sabon gininnika ne haka, irin baƙuwar unguwar nan.
To ina da ina kika yanka mata wukar?
Sai ni dama cikin ne ni ya caka, to sai kuma sai na sa da ta tare, sai na sa a wuyanta saboda yadda ta ɗauke hannunta, da ta ɗauke sai na dawo cikin na caka, to kuma ma har wuyan ma ya yanka. Amma dama asali ni cikin ta nan.
To da kika cika a cikin, ya wukar ta yi a cikin?
Ba wuyanta ba. Sai ta tafi za ta sai da ta kusa fitowa. To ban san a lokacin da in dai ba a gigice nake ba, ba ta fito ba. To daga ƙarshe sai na ganta dai kawai a waya a waje.
Ita wukar kenan.
To ban sani ba ko na gigice ne, amma da alama dai ni a lokacin gaskiya bata fito waje ba. Ta je kusa fitowa, ta ɗago fatar amma bata ɓullo ba. A gani na
To daga nan bayan kin yi wannan aika-aika me kika yi kuma daga nan? Ina kika tafi?
sai na tafi na zo nake neman mota zan hau. Ni ko ba ni da kuɗi lokaci.
Ina za ki?
Kawai ni ko ina ma zan tafi, dama na ce zan tafi.
Eh. To amma ina kika gudu?
Sai na tafi can wajejen garinmu, amma ban ƙarasa garin ba.
Ina ne garin naku?
Dungulmi.
A ina kenan?
A Jigawa.
Me yasa baki koma gidanki ba da ke wannan abun?
Ban koma ba. Da zan koma sai na fasa, na ce bari kawai ma.
To ke yanzu an tambaye ki me ya kai ki aikata wannan aika-aika, me ye dalilin ki?
Har na dawo zan tafi. Kawai dai tsautsayi.
Eh?
Tsautsayi.
Sosai. To wani zai ce gaskiya anya kuwa wannan wanda zai aikata wannan abun rashin imanin yayi yawa. Saboda kishiya?
Haka ne.
Eh?
Za a faɗi haka ne tunda an yi.
To kina shaye-shaye ne ko bakin miji ko bakin iyaye, ko kuma a'a wani zai ce ma baki da hankali ne?
Eh, ina dai da makarai haka, amma haka.
Eh?
Ina da haka kaina da makarai.
To a baya an taɓa kai ki asibiti?
Eh, an kai ni asibitin Dawanau.
Sau nawa?
Sau ɗaya.
To kafin aikata wannan aika-aika kin taɓa yin irin wannan abin ki ce za ki ɗau wuƙa ki yanka wani ko wani abu makamancin haka, ko ki ɗau sanda ki buge wani?
A'a.
Ba ki taɓa yi ba? To ke me kai ki ga yin wannan?
To, sharrin shaiɗan ko?
Eh?
Ikon Allah.
To ke kishiya ce ba kya so?
Kawai dai ganin yana ana cikin yanayi kawai yasa sai na ga kuma ko mutum ba ya niyya da kansa ba, bai kamata ana cewa sai yayi sai yayi ba, ana tunani.
To kamar yadda kuka ji ta faɗa dai, yanzu haka tana babban sashen binciken manyan laifuka a nan Bompai, wanda kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya sa an ajiye ta wato a ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar a gaban kotu. To ga mijin nata ma muna tare da shi, zan ɗan yi masa tambaya a taƙaice, saboda kun ga ta ikirarin cewa wai abokin nan baban yarinya can wato yana zuga shi zai ƙara aure. To bara mu tambaye shi shin da gaske akwai wannan ƙarin auren ne ko ya abin yake? To a malam, za mu ɗan tambaye ka a taƙaice. Ka ji abin da matarka ta faɗa?
Eh, na ji.
To me gaskiyar wannan magana ta faɗa? Ita wai ta ce saboda ana zuga ka ne za ka ƙara aure shi yasa ta yi wannan aika-aika.
Ba gaskiya ba, ko ƙamshin gaskiyar babu. Ni ban tashi ƙara aure ba.
To me wannan magana ta ina ta fito? Shin dama ta taɓa gaya maka me tsakaninta da abokin naka?
Daman tana faɗa. Tana cewa ana so a ziga ni in ƙara aure.
Wa kenan zai zuga ka?
Da shi Usman ɗin da sauran abokanaina da sauran waɗanda muke gaisawa da su.
Ya ka ji a ranka da ka ji ta aikata wannan aika-aika?
Ai abin gaskiya ba zai misaltu ba. Ba zan iya baka misalin cewar ga abin da na ji ba saboda rashin daɗin ban taɓa jin irinsa ba.
To yaya magana ƙara auren, akwai ta ne ko babu ne?
Eh, zan iya cewa akwai ta in Allah ya kawo, amma a yanzu dai babu.
Allah ya kiyaye.
Amin.
To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, kun dai ji daga bakin ita wannan shaɗaniyar mata maras imani mara tausayi wacce ta aika wannan muguwar aika-aika. Kar ku manta cewa wani labari ya shahara a jiya cewa a cikin Kano ɗin dai tsakanin wato Gadon Ƙaya da Hauren Legal, daga Gadon Ƙaya zuwa Ƙofar Famfo, a wannan ɗan takaitaccen gurin an kashe wani saurayi mai kimanin shekaru 29 zuwa 30.
Matashi ne mai raunin sheƙa, mai ji da ƙarfi, wanda yake kan gabar ƙuruciya, inda 'yan ƙwacen waya suka tare shi, suka sharɓa masa wuƙa a ƙirji, suka ɗauke wayarsa, wanda wannan ya ɗauki hankalin mutane, aka yi ta kace na ce. To yau kuma ga labari, ko mu ce labarin da ya gabata shine wannan rashin imani da wannan mata ta aikata. Kuma ma gabanin haka a Kurna Asabe akwai inda nan ɗin ma dai wani ɗan ƙwacen waya, ko mu ce ɗan fashin waya, ya kashe wani. Labarin kashe-kashe yana ƙara ƙaruwa a jihar Kano da wasu sassa na Najeriya, musamman arewa, sakamakon ta'addancin ƙwacen waya ko zafin kishin kishiya, wanda hakan gaba ɗaya yake baka sakamako guda ɗaya kacokam, shine hukuma tana nema ta zama ita ke ɗaure gindi wajen faruwar waɗannan abubuwan ta bayan gida, ba kai tsaye ba. Dalilin da yasa na ce haka shine, idan ya kasance lokacin da azzalumi zai aikata zalunci bai ji tausayin wanda ya wa zalunci ba, bai duba darajar rai na wannan wanda zai wa ta'addanci ba, to ta ya za a yi ta hukuma bayan ta kama wannan azzalumi za a gurfanar da shi a kotu, kotu ta duba cewa laifin wanda ya aikata wannan shine hukuncin kisa, ko ta hanyar rataya, ko ta hanyar kaza da kaza da kaza. Bayan an yanke wannan hukuncin ƙarshe ba za a zartar ba. Ko da za a zartar, ba za a zartar a bainar jama'a yadda jama'a za su gani cewa wannan hukuncin daidai da daidai yake ba. Ina nufin ko dai a fito da bidiyo ƙarara gashi nan ana yin hukuncin, ko kuma yanda jami'an tsaro suka fito da waɗannan masu laifi suke bijiro da su, suna nuna su, ana hira da su akan laifukan da suka aikata, me zai hana kuma a riƙa bijiro da ainihin wato lokacin da ake zartar musu da hukunci? Wannan abin da ya shafi hukuncin da bai kai kisa ba kenan, amma abin da ya shafi kisa abu ne mai matuƙar wahalar gaske a Najeriya kaji an ce ga wani ya kashe an zartar masa da hukunci. Ba shakka wannan abun kunya ne babba da mahukuntan Najeriya suke yi. Shin wani dalili ne yasa ake ririta rayukan waɗanda suke kisan kai, a kai su a killace su a gida mai suna kurkuku, a ciyar da su, a shayar da su, su riƙa cin arzikin 'yan ƙasa bayan sun zub da jinanan 'yan ƙasa? Duk wanda ya kashe wani bai cancanci ya ci gaba da rayuwa a wannan duniyar ba. Yanzu ita wannan mata idan kuka dube ta, duk da yake wacce ta yi wa aika-aika ɗin bata mutu ba, amma dai ta nufaci kisa, ta cancanci hukunci mai tsauri, amma kuma za ka ga duk da tana ɗan cikin razani, amma bata irin muguwar razanar da ya kyautu a ce wacce ta aikata irin wannan laifin a matsayinta na mace ta shiga ba. Saboda me? Saboda duk irin waɗannan labarai da ake ji na an kashe rai can, an yi kaza, an yi kaza, mutane ba sa jin labarin kuma an zartar da hukunci. Tare da ina mai tabbatar muku, hukuma ba za ta taɓa ƙyale wani mai laifi ba. Dole in an kai shi prison zai fuskanci horo mai tsanani da ɗauri da sauransu. Wani shekara 20, 30 a ɗaure, wani ma a haka zai mutu a can a wulaƙance cikin horo mai tsanani. Amma wannan baya gamsar da mutane a matsayin hukunci ga wanda ya kashe rai ko wani abu. A ce an yanke masa hukuncin kisa, amma kuma lokacin zartarwar ai ta jan lokacin har ta kai ga ƙarshe, wataƙila waɗanda suke sa ran su ga an kashe wannan mai laifin su riga wannan mai laifin mutuwa. Ba shakka ba za a ga ƙarshen kashe-kashe a Najeriya ba idan ba a gyara ba. Yanzu aka fara gani, matuƙar ba za a bi wannan tsarin da Allah ya zo da shi na cewa wanda ya kashe a kashe shi ba, magana ta gaskiya haka za a yi ta tafiya, sai dai abin da Allah subhanahu wa ta'ala yi. Ba shakka wannan abin tausayi ne, abin takaici ne, kuma kama ita wannan mai laifi da aka yi abin farin ciki ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi ma wancan wanda ya aika aika ko waɗancan da suka kashe mutane saboda ƙwacen waya, Allah ka fallasa su, ka tona musu asiri, ka kunyata su, ka sa su faɗa hannun jami'an tsaro, sannan kai musu hukunci na kisasi daga gare ka idan an ƙi zartarwa yanda ya kamata. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin masu sharri, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.